Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 15. A waje ta haɗu da shi da Nafisa. To Jidda, Allah ya tsare ya ba da abin da aka je nema. Murmushi na yi sannan na amsa na shiga mota. Direba ya ja muka soma tafiya. Kwanciya na yi shiru ina tunanin mijin aure na. Kunna data na yi, akwai group ɗin da wata 'yar ajinsu ta saka mu mu gyara da kanmu. Su 20 ne kacal, bata taɓa shiga ta ga hirar da ake yi ba sai yau. Nan na ci karo da irin tata matsalar, inda wata mu maman Mubina ta yi post tana faɗin: "'Yan uwa, ina cikin matsala da damuwa. Aure na shekara 8, wallahi ban taɓa jin daɗin da ake cewa ana ji yayin saduwa ba. Mijina bai iya tafiyar da lalura na ba. Wallahi ban san daɗin ɗa namiji ba. Shi dai kullum da ya zo na buɗe mishi shikenan. Ni kuma da na fara ƙoƙarin masa sai ya ce wannan ai iskanci ne. Wani irin bagidajen mutum ne shi, baya taɓa fuskantar ina da damuwa ko akasinsa. Akwai abinci, sutura ma duk ban rasa ba. Sai nutsuwa a mu'amalan auratayya. Wallahi ban taɓa jin daɗin aure ba. Ku bani shawara don Allah." Hanisa na ga tayi tagging maganar ta inda take cewa: "Kin taɓa faɗa masa ba kya gamsuwa?" Maman Mubina ta ce: "So nawa kuma? Wallahi ƙarshe yau har faɗa sai muka yi. Gaskiya na gaji da auren wallahi." To ko yana da infection ne ko basir, kin san shi ma yana rage ƙarfin maza. Maman Mubina ta ce: "Maganar shekaru fa nake, Malama Hanisa, ba kwanaki ko watanni ba. Wataƙil halittarsa ce haka." Rufe datan na yi tare da sauka. Ya ilahi, ka mana maganin matsalar mu. Haka har muka ƙaraso Zaria, kasancewar Ummi ta sanar mata ne yasa ta haɗa mata abinci. A taƙaice sai da ni shekara a gidan iyanmu zuwa lokacin na kammala sabis na. Tsawon wannan lokacin Arab bai tako inda take ba, sai da ya mata aikin kuɗi. Cikin wani lokacin aka yi bikin Hanisa, wadda na sha gori rashin zuwa na, amma na mata aiki. Kwance tashi asarar miran, yau shekara ta 3 gidanta, bata taɓa tambaya ta me ya hana shi zuwa ba. Za mu zauna mu yi hira da komai, musamman akan aikina. Zuwa yanzu na gina gurin abinci, sannan ina da shago ƙofar gidanta. Hankali na kwance. Duk shekara in za mu yi azumi yana turo min da kuɗi. Kwatsam yau muna zaune ina yanke mata farce, kamar wadda aka jefo shi ya faɗo ɗakin tare da sallama. Bata amsa mishi ba, ni ce kawai na amsa tare da barin gurin. "Iyata, fushi kike da ni?" Ya ce yana zama kusa da ita. "Ba ko ɗaya Arab, me kaman da zan yi fushi da kai?" Ta ce tana ƙoƙarin miƙewa. "Don Allah ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba." "Dalla rufe min baki, mutumin banza kawai. Kai har kana da bakin bani haƙuri? Wallahi Arab ka bani mamaki. Bari ka ji in faɗa maka. Tun guri gwara ka sake musu ya. Tana zauna tana ƙara aurenka bayan ka banzar da ita." Ƙasa da murya yana faɗin: "To ai na ce ki yi haƙuri ko? Ni ba zan sake ta ba. Yarinyar tana da hankali, don kuwa yunwa nake ji. Abincin da na girka mana na rana ta nuna masa. Zama ya fara ci, lomar farko ya lumshe ido. "Kai iyata, ina kuka sami abinci mai daɗi haka? Wallahi girkin yayi kyau." Murmushi ta yi. Hauwa'u ce ta girka. Ai da sauri ya ce: "Kai, alhamdulillah." Nan ya zage sai da ya cika tumbinsa kafin ya bayo ta. Ina zaune gaban kwamfuta ina tura saƙo, ya shigo ban ɗago ba, amma na amsa mishi sallamar. "Ki yi haƙuri da abin da ya faru." Kashe kayan aikin ne tare da yin murmushi. "Ai ya wuce." Murmushi yana sake ƙare mata kallo. Ta cika sosai, ta yi kyau har da ƙiba. Miƙewa ta yi ya nufo ta, daman ta san za a rina. Himar ɗina na zame domin ban yarda zama haka sai na rufe jikina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin yi kyau amaryata. Riga da wando ne a jikinta wadda ya bala'in matse ta daga sama, dukiyar fulaninta na waje. Lashe leɓen shi yayi sannan ya cire kayan jikin shi. "Ki yi haƙuri kin ji?" Lumshe ido ta yi tana jin yadda ya matse ta. "Dan Allah ki min wasanni kewarki sosai." Miƙewa na yi na nufi banɗakin. Ruwan wanka na haɗa mishi yayi wanka tukun. Data na na kunna na ga Hanisa online. "Yan barza, uncle ɗinki fa yau ya wayo ni. Kin san ɗan rainin hankali so yake ya ji daɗi da ni." Ta tura mata alamar mamaki. Hanisa ta turo mata: "Me too, wallahi gwara tun wuri ki kame kanki sosai. Allah ki bashi lokaci. Ai auren ki zai gyara. Na san Ummi bara ta bar ki haka ba, kamar yadda ta saba gyara al'amuran mu. Na san tsawon zaman nan Allah kaɗai ya san me ta ɗura miki. Dan Allah ki tafi da shi yadda ya zo miki, ki rikita min uncle na."
'Yar banza, haka ma zaki ce? Wato duk abin da ya min ba zan hore shi ba. Alamar dariya ta tura mata. Zaki hora shi ta hanyar da ya dace, ki mishi abubuwa. Wani irin masifar kunya ne ya kama ni tun abin da take nufi na kashe wayar. Ganin ya fito, tawul ɗin da ke jikin shi ta zame tare da shafo manarar shi. Yana hargitsa kitson kanta, kwanciya ta yi saman shi sosai tare da haɗe bakin su. Wani irin shegen kiss ya mata, ta yadda ita ma za ta samu nutsuwa. Amma ina, tana shigarwa ya ɗan bugunsa ya zubar da sperm ɗinsa. Matse ta yi sosai a jikin shi. Wani irin kuka ta sa mishi. Araf, haka kake ko ni ce kake zalunta? Me yasa baka tafiyar da ni yadda ya dace? Me yasa ban jin na gamsu? Ina buƙatar ka. Ban ji yadda ake ji ba, Arab. Kwantar da kanta ta yi ƙirjin shi tana kuka mai taɓa zuciya. Hannun shi ya kai ƙirjinta yana matse ta. Ƙara shige mishi ta yi sosai. Kwantar da ita yi tare da shigewa ban ɗaki. Ko sau ɗaya bata yi marmarin faɗa wa Ummi matsalar mijinta ba. Ba ta son ta san me ke faruwa tsakaninsu. Kuka take sosai. Ƙarshe juyawa ta yi tare da kifa cikinta. Ƙasan marinta sosai yake takura mata. To ya za ta yi? Duniya za ta fito ta faɗa wa kowa tsakaninta da mijinta ko me? Haka ya shiga, haka ya fita ya barta. Kallon ta yayi sosai yana nazarin maganarta. Yanzu me kike so a mata? Boka, so nake a ɗauke mata sha'awarta. So nake da zaran ya tunkare ta ta ringa jin azaba a jikinta. Wallahi na tsani yarinya. Sannan maganar ɗaya kishiyata, so nake ta zama mai warin jiki a gurinsa, a ɗauke mishi jin daɗin kowace mace sai ni. Boka ya ce dole sai an zub da jini. Ina buƙatar budurwa sabuwar balaga. Akwai aljanin da zai sadu da ita. Za a yi amfani da jinin da za ta zubar. Murmushi ta yi sannan ta ce maganar haihuwa fa? Boka ya ce an rufe wannan domin an riga an riƙe mahaifar, shi ma mijin bai gamsar da ita yadda ya dace da za ta ɗauki ciki. Sai dai fa ki taka tsantsan, yarinyar tana da addini sosai. Kuɗi ta ajiye mishi sannan ta bar dajin. Ta yi tafiya sosai kafin ta ƙaraso inda ta faka motarta. Tana zuwa gida ta ga Jumana a falo. Ke, babanku fa? Jumana ta ce ya fita kicin. Ya fita kicin. Ta je ta ɗauko fura mai sanyi a gurin ta barbaɗa maganin. Tana zuwa ta ce ungo ki sha. Miƙewa Jumana ta yi tare da watsa mata harara. An ce miki kwaɗayayya ce ni? Haka kawai zaki ce na sha? Nafisa ce ta fito. Jumana, zo ki wuce. Tafiya yarinyar ta yi. Nafisa ta ce aniyar ki za ta bi ki, ba za ki asirce min ya ba. Murmushi Zaina ta yi sannan ta shige ɗakinta. Sai yamma Fure ta dawo gidan. Zama ta yi a falo. Maskura ta kwala wa kira. Fitowa yarinyar ta yi. Wato kwance ma kike kenan, kin girkin da na saki? Girgiza mata kai yarinyar ta yi. Maza je ke min girki, domin ba zai yi kina zaune na girka miki ba. Shiga kicin yarinyar ta yi tana kunkuni. Mikewa ta yi ta shiga ɗakinta. Zaina ce ta shigo kicin. Dan miƙa mata roban yogurt ɗin ta yi tana faɗin na sha ya ishe ni, ban so kuma na zubar. Karɓa ta tare da cewa na gode, maman Sahiba. Cikin zuciyarta ta ce zaki baƙunci lahira ko zan yi yawo tsirara sai Fure ta bar gidan nan. Fita ta yi haka yarinyar ta ƙarasa girkin. Da dare Zaina na ɗaki ta fara jin maganar Furi'atu. Lafiya zaki zo ƙofar ɗaki na cika min kunne da surutu? Cikin tashin hankali fice ce Mazkura ba ta tare da su Sa'ira, tun ɗazu ban ganta ba. Ta ce muryar tana rawa. Dallacin uwar me za ta shigo min ɗaki ta yi? Rufe ƙofar ta yi da sauri. Fure ta nufi gurin Nafisa. Maman Juna na baki ga Mazkura ba? Dan Allah tun ɗazu ban san inda ta yi ba. Girgiza mata kai Nafisa ta yi. Komawa ta tambayi mai gadi. Dan ya ce gaskiya bai ga shigewar ta ba. Zaman dirshan ta yi a ƙasa. Na shiga uku. To ina yarinya ta ta tafi? Hankali tashi ta dawo ta hargitsa gidan. Sai bayan kwana 3 aka tsinci gawarta ƙasar anguwar. Hauka ne kawai bata yi ba, ganin yadda kamannin yarinyar ya sauya, domin tsirara haka take. Ta yi kuka kamar za ta haɗiye ranta, domin ita kaɗai gare ta. Sai Mansura Mashkura gurin haihuwa ta rasu shekarar da ta wuce. Nafisa ke rarrashinta. Kwanan shi 4 ba shi da aiki sai dai ya ci ya kwanta. In dare yayi ya hana ni sukuni, gashi ba abin arziki yake tsina namun ba. Iyan mu ce ta shigo tana salati. Miƙewa ne ina faɗin lafiya kuwa? Kallon Araf ta yi. Babu wacce ta kira ka? Girgiza mata kai yayi. Duba wayar ka dai, ta ce mishi. Na ga kiran Nafisa sau biyu da sakonta inda take sanar mishi rasuwa. Inna lillahi, ban lura ba wallahi. Nafisa ta kira, ga sako Wai Mazkura Allah ya mata rasuwa. Salati ni ma na yi. Ki shirya mu wuce, ya ce yana nuna min makullin mota. Domin Araf Allah ya ɗora mishi son 'ya'ya. Iyan mu tace dare yayi, ka bari gobe. Dole ya haƙura. Muna sallan su bayi ya ɗauki hanya. Muna isa da wuri an jinkirta jana'izar, sai da muka ƙaraso aka sallaci gawarta tare da shi. Cikin gidan na shiga, Ummi na gani da Halimatu. Gurin Fure na nufa ina gaishe ta. Tashi min a nan makira, ba gurin ki ya je ya tare ba, 'yar iska kawai. Kira nawa na yi wa Arab ya ki ɗauka, duk sabida ke. Kin ɓatar da Maskura nake kiran shi ya ki ɗauka. Allah ya isa min, ba zan taɓa yafewa ba duk wanda ke da hannu a ɓatar 'yata. Wallahi ko zan yi yawo tsirara sai na tozarta mutum. Miƙewa na nufi gurin Ummi. Ummi, sannan ku da zuwa. Jan hannun na Halimatu ta yi maka nufi ɗakina. Wani irin zama kuke yi haka? Ko haɗin kai? Wani irin maganganu Fure take haka? Zagin ki take da mutuwar ƴarta ko yaya? Zargin ki take da mutuwar ƴarta ko yaya? A razana na kalle ta tare da nuna kaina. Zargina kuma ta yaya? Halima ta ce baki ga irin kallon da take jifan ki da shi ba ne? Zama ne a ƙasa ban lura ba. Haka aka ci gaba da zaman makoki sai da aka yi uku Ummi suka tafi. Mun yi waya da Hanisa bata zo ba, kasancewar tsohon ciki gare ta. A haka taro ya watse, ni da Fure sai harara, domin ko gaisuwa ta bata amsawa. Ganin hakan yasa na watsar da sha'aninta na kama harkan gabana. Wata 3 tsakani, ranar ina zaune falo da dare ni ɗaya, misalin 9 ne. Naga girmawan abu na gani, ban ɗauki hakan da wani muhimmanci ba, kasancewar hankalina yayi nisa ina turawa yaran aiki na saƙon abubuwan da za a siya na girki. Miƙewa ne na shiga ɗakina, wanka na shiga, ko da na fito na same shi zaune. Ban kula shi ba domin tun bayan rasuwar ƴar shi rabona da shi, sai dai na ga fitowar shi ɗakin Zina. Hauwa, dakatar da shi na yi. Baka da abin da zaka ce min Arab, domin baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Yau auren mu shekara 4 ake nema, amma baka da lokaci na sai na matanka. Akan me? An ce maka abinci da kuɗi kawai nake buƙata? Na gaji da abin da ya fara isata. Matanka su wulaƙanta ni, kai ma kaman da wanne zan ji? Miƙewa ya nufo ta. Na ce ki yi haƙuri. Ai matsawa ne gefe. Na ji, amma ka fitar min a ɗaki. Ka wani lalubo jiki ka zo bayan ka san ba ni ke da kai ba. Cikin fusata ya ce, wannan wani irin iskanci ne? In ban zo ba ki ce na aure ki na ajiye ki, in na zo ki ce kaza kaza. Ha bakin gaban san rainin hankali. Ko ma menene, ka je da abu nawa ne na ce ba zan bayar ba, ko dole ne? Ka je abu nawa ne na ce ba zan bayar ba, ko dole ne? Na faɗa ina tsare shi da ido. Ba dole ba dole, ki jiƙa ki sha. Fita yayi narka bayan shi da harara. Washe gari na shiga gyaran ɗaki bayan na kammala girki. Na ajiye mishi a falo domin tunda muka dawo nake masa girki tare da yaran shi yake ci. Ban taɓa magana ba. Ina cikin aiki na jajiya fitowa, na ji hayaniya. Fitowa ne na same shi zaune da Zaina da yaranta 'yan mata. Za su taɓa min kula, na ce wallahi duk yaron da ya kuskura ya taɓa min abinci sai jikinsa ya faɗa masa. An ce muku ni bai lokaci ni da kullum zan girka ku zo ku ci? Kuma mata ne, ku shiga kicin ku girka. Sai da fitsara Sabila ta ce, wani abincin da babu daɗi, girkin kamar an wanke kai a ciki. Dariya suka saka sauran yaran. Na ga rashin daɗin sa yasa kullum ake loma da tururuwan zuwa. Tsaki yarinyar ta ja inda nake ja. Tsaki yarinyar ta ja inda take, na ja na mare bakinta. Kar ki yadda domin rashin kunya mara tarbiyya, domin matar ubanki ce ni, ba a min rashin kunya mara tarbiyya kawai. Tasowa Zainab ta yi za ta mare ni, na riƙe hannunta. Ido cikin ido na ce mata, a da kin yi kuskuren taɓa jikina na barki, yanzu kuwa baki isa ba. Kina taɓa ni wallahi sai dai mu duka mu zaune, sai dai mu duka zaune ki zan yi. Ya rufe hannunta na yi. Kar ki sake kuskuren taɓa min ƴa, domin baki san zafin haihuwa ba. Baki da aiki kullum sai dai cika mana masai da kashi mai ƙarfi. Murmushi mai ciwo na yi domin zai na ji zafin maganarta. Allah na sane da ni lokaci ne bai yi ba, amma da zaran yayi zan ajiye su. Wani irin dariya ta yi, ki haifa mu gani. Jiyowa ta yi gare shi, kai kuma ka zauna kana ji tana cin mutunci na, har marin ƴata ta yi saboda baƙin cikin ita shekaru 4 da tarewa ta kasa nishi mai ƙarfi. Wallahi zaka same ni. Zubar da abincin ta yi, ta tattari yaranta suka fita. Sai ki sake girka mana wani ai. Ɗagowa ne na kalle shi, da ke baiwa ce ni ba. Tattara gurin na yi, ina jin zafin maganarta. Komawa ɗaki ne na bar shi zaune. Wayata na ɗauka tare da buɗe data, nan muka shiga hira ni da ƴan group ɗinmu. Ranan ban mishi girkin dare ba, ƙarshe gurin Nafisa ya je ya samu abinci.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.